Ana magana halin da al'amura na shugabanci za su koma, wanda Annabi ya ta ishara shi al'amura za su rikice kamar yadda yanzu aka ga gashi nan al'amura sun rikice yanzu ɗin ko? To mata ma shugabannin suna sallah, haka manzo Allah ya ce a yi haƙuri da su, kar a ɗauki makami a yaƙe su, a yi fito na fito da shi. Wannan la'akari da abin da zai faru na mafsada, saboda bai tajriba yau da gobe ba a taɓa samun shugaba ba wasu suka ɗauki makami suka ce sai sun canja shi, face bala'in da za su kawo ya fi gyaran da za su. An fahimta yi? To hatta ta babu biyayya ga shugabanni sai da shedan ya shigo wa mutane, wasu suka yi guluyi, wasu suka yi jafa'i. Ko a Najeriya za ka ga an kasu gida biyu. Akwai wanda suka rufe ƙofa sha duk ɓannar da shugaba zai yi, kowace irin ɓanna ce, kuma ya rufe ƙofa ba za a same shi ba. To ka zo ka hau mumbari ka yi magana akan ɓannan, to ka zama kawari. Yanzu ba kwa kallon wasu da sunan ba shugabannin kariya, kullum sai ka ji suna magana zanga-zanga haramun ne, amma ba sa magana waɗanda suka halatta zanga-zanga. Dala da wanda ya aikata haram da wanda ya halatta haram, wanne ya fi haɗari? A to ya ba kwa magana kan waɗanda suka halatta abin da kuka ce haram, wanda duk malaman duniya sun yi ijima'i abin da yake haram wani ya zo ya halatta ya ce halal ne, ridda ne, fita daga addinin musulunci ne. Haka ne? Eh, yanzu ba kwa kallon wasu suna maganan maulidi haram ne a tsarin gwamnati fa? Eh, halal ne. Shi yasa hutun maulidin ma take me ba tana bayarwa ba. Sai kaga sun koma sun matsa akan wannan, ba sa matsa akan wancan. Kuma suwaye suka zo suka halatta zanga-zanga suka ce ta halatta? Ba shugabannin ba ne? Suwaye suka ce maulidin ya halatta a dokar ƙasa? Amma da sunan ba shugabannin kariya, sai kaga sun dawo kullum suna caccakan masu zanga-zanga, sun ƙi caccakan waɗanda suka halattawa, suna caccakan waɗanda suke maulidin, sun ƙi caccaka waɗanda suka halattawa maulidin, wanda halattawan ya fi haɗari sama da waɗanda suke aikata. In an samu wasu a cikin ƙasa suna yin zina a matsayinta na haram, to ya fi haɗari a samu wani yanzu ya halatta wa mutane zina. Amma za ka ga ba sa magana a kansu. A mukan duk wanda muke da ƙofar da za mu same shi in yi ɓanna, to shi kenan sai mu same ka mu faɗa ma. In babu ma'aika mata nan yau, in ka ga dama ba kawarij ba, in akwai gaba da kawarij ka je ka faɗa. Ai addinin ba na babanka ba ne, ba na mamanka ba ne, ko ba su suke karɓa ba, Allah ne ke karɓa ko? To Allah ya kai mu lahira da gaskiya mai kallo. Haka wani malami yake ce, Allah ya kai mu lahira da gaskiya mai kallo. Ba maganan cin mutunci, ba zagi. Kuma ko yanzu kafin mu tashi sai mun aika sako daga nan, yawwa, da izinin Allah. Yanzu ɗazu-ɗazun nan duk wanda suka bibi kafofin yaɗa labarai, jiya mun yi magana akan ajal ɗin nan da aka kawo. Na ce Malam bin Usman ya ɗauko shi ya fara magana. A jiya da muke magana akwai waɗanda suke cewa wai mu babu damar a kawo abu mai amfani sai mun yi suka. Mun faɗa musu mun ci billahi lazi ku yi hankali, ba Yahudi ya kawo maka kuɗinsa ka ci a banza, kana baƙi ɗan baƙa, bayan a can ubansa ma ya kasa taimako. Maganan wa bilwalidaini ihsana kai ka santa anan, shi ba wannan yake ba. Haka kawai ya kawo maka kuɗi a nan, ya gina maka makaranta, ya gyara maka kaza, ya yi maka kaza, bai da manufa. A wannan karatun a sake duba shi. Allah dai ba zai yi ƙarya ba mutane su yi gaskiya, sai dai gaskiya mutane su yi ƙarya. Yawwa, ya ce walan tarada ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya faɗa mana ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kakku kuskura ku riƙi wanda suke ƙasa da ku wajen daraja, waɗanda ba musulmi yake nufi, su zama su ne abokan sirrinku. Allah ya ce la ya'lunakum khabalan, wallahi ba za su taƙaita muku ɓanna ba. Waddu kullum gurin suke ma anittu, yaya za a yi wani bala'i ya afka muku.
Sai ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum. Gaba da ƙiyayya ta bayyana tsakanin ku da su, kuma abinda kuke ganin suna muku a aikace ya fi abinda ƙirjinsu ya ɓoye suna jiran su samu dama su aiwatar a kanku. Allah ya ce qad bayyana lakum al-ayati, muna muku fa bayanin ayoyin nan ne daki daki, in kuntum taqiluna, in dai kuna da hankali. Sai ya ce ha antum ula'i tuhibbunahu, ga kunan kuna son su. Sai ya ce wala yuhibbunakum, wala ba za su so ku ba. To waye zai ƙarya, waye zai gaskiya? A Allah ne fa ya ce ba za su so ku ba. To wanda ba zai so ka ba haka kawai bai da manufa zai ɗauko kuɗi ya kashe maka a iska? To sai a samu wani ɗan boko, mai zan faɗa ba gida ne kowa ba ko sakare zan ce, saboda kawai an ɗauko wasu 'yan kuɗaɗe an bashi. Shi ba maganan wai al'umma za ta cuce ki ba, maganan me ya samu ita yake. To yanzu wayannan mutanen fa World Bank ɗin nan fa da suka ɗauko tsarin nan suka kawo, aka ɗauko jihohi guda shida a nan aka fara implementing ɗin abin, Kaduna tana ciki, wanda ita mai magana take cewa an zauna da malamai. Na ce ba yadda za a yi abin da ya shafi al'umma da addini a jihar Kaduna a ce an zo yin shi ban sani ba. Kuma na ce duk malamin da aka ce an zauna da shi a nan garin a faɗa mun da waye da waye. In a Izala yake a faɗi waye, in a ɗarika yake a faɗi waye. Wala duk abin da ku ga an ɗauko na al'umma in ba ku gamma a ciki ba, to wallahi rashin ganin mu an san cewa in an kira mu wallahi sai mun fasa kwai, shi yasa ba za a kira mu ba. Shi yasa sai a yi rufa rufa kawai a tashi. Shi yasa ko taruwa aka je in an gamma a guri to Allah Allah ake a gani wani reaction muka yi. In ba mu ce komai ba aka yi taro to ba matsala, amma wallahi in dai an san akwai matsala to ba ma bari a tashi taron sai an tashi ƙura. Kuma kowa yake magana, sai dai in ba da sunan addini ka zo ba, kana magana kafin ka gama za mu ɗaga hannu observation. Yawa muna da ta cewa yawa a gani. To shi yasa ka zaka ga akwai abubuwa da yawa sai a yi, sai kuma an gama sai wani makaryaci sai ya zo ya ce wai an zauna da malamai, kuma an tashi ba za a faɗi da wane da wane ba. Ku kuna ji sai ku ɗauka har da mu aka zauna aka tattauna muku wakilce ku, duk an yadda da abin. A ƙarya ne. Allah ne fa ya faɗa ya ce ha antum ula'i tuhibbunahu, ga kunan kuna son su, wala yuhibbunakum, wala ba za su so ku ba. Kuma cikon ayar Allah ya ce in tamsaskum hasanatu, in wani bala'i ya afka muku, in abu mai kyau ya same ku sai abin ya bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, in wani bala'i ya afka muku sai kuma su yi farin ciki da shi. Dan Allah, wanda Allah ya ce ba zai so ka ba, kuma in bala'i ya afka maka farin ciki yake, in ka samu wani abu mai kyau bakin ciki yake, ta yaya za a yi ya ɗauko kuɗin shi ya zo ya kashe maka haka kawai bai da wata manufa? To yanzu ko bala'in nan da muke ciki ba sana da hannu a ciki ba? To yanzu yau duk wanda ke bin kafofin yaɗa labarai a je a bincika, ina da shi. Yau World Bank abin da ta faɗa, suka fitar da sanarwa cewa suka yi suna ba gwamnatin tarayya shawara ta Najeriya ba za ta fita daga matsalar da take ciki ba, dole sai ta siyarwa da 'yan Najeriya man fetur naira 750. Dan Allah duk wanda ya faɗa muku hannun masoyinku ne wannan ko maƙiyinku ne? Da wayannan matsiyatan mutanen fa su ne fa wanda suka ce ba zai yiwu ba in ana so a samu sauƙi a Najeriya sai ɗan Najeriya an siyan mai da man fetur naira 750. Su ne kuma suka zo suka ɗauko kuɗaɗe wai za a gyara muku makarantu, wai za a taimaki 'ya'yanku mata, kuma daga 'yan shekara 10 zuwa 'yan shekara kaza. Su ne fa. To ai kowa zai ji a jikin shi kuwa, la musulmin wala wanda ba musulmin ba. Ko da fa wannan suka zo fa man fetur fa bai kai naira 200 fa, amma an ci wai ba za a samu mafita ba a ƙasar, wai sai an siyan muku da shi naira 750, kuma daga wannan matsayacin bankin na duniya wanda su suke zuwa su ƙaƙaba sharaɗi za a ba da bashi. Daga ciki muna so a tabbatar da auren jinsi a ƙasa, daga ciki muna so a yi kaza. To daga ciki yanzu ba kun ga sun ce shawara ba? Da na rantse da Allah ba shawara ba ne, ku jira sai an zartar da shi a ƙasar. Wallahi dole kowa ko ana so ko ba a so sai an siya man fetur naira 750 a ƙasar.
To yanzu a hakan ma ya ake? Ko da sai da na ba mata haƙuri gurin karatu, na ce ku dinga haƙuri da mazajen ku, je ku duba ku gani. Da ake cewa a siya a haka, kowa abin da yake samu ya ninku. Eh? A'a, wai a farashin gwamnati, doka daga gwamnati, tun da dama ana maganan 750, ai ba zai tsaya haka ba a wasu guraren, tun da ai ya danganci wace jiha kuke rayuwa a Najeriya, gwargwadon nisan ku da teku, gwargwadon yadda za a saiwa. In ana siyarwa naira 750 a farashin gwamnati, to irin su Sakkwato, Maiduguri, ina ne, kana iya samu ka same shi ya kai 800 ko 800 da wani abu. Ba haka ba ne? To yanzu wanda ya zo ya ce ba za a taɓa zauna lafiya ba sai an siyan maka da man fetur naira 750, an same shi ko 200 bai kai ba, kuma wai wannan shi zai zo ya kawo kuɗi ya ce wai a gina ma makaranta a karantar da 'ya'yanka mata, wai ka yadda wai yana nufin ka da alheri. In yana nufin ka da alheri, a lokacin da ake ƙara maka wannan bala'in, da Allah cewa zai a ƙara ko a rage? Yau da World Bank mun ji ta ce tana ba gwamnatin Najeriya shawara ta dawo da man fetur yadda ta same shi, to da wancan alherin sai mu ɗauka, eh to da gaske ana nufin mu dawa da alheri. Amma mutane na cikin bala'i, kun ce a sake ɗora musu bala'i. Sannan kuma wani ya zo kana magana, wani wawa sakare banza wanda bai san me ke tafiya ba, wai sai ya ce wai ku ba dama a zo da alheri, wai sai kun yi suka. To yanzu gashi nan ga wani alherin ma an zo da shi, shikenan. Yauwa, tun da ka ce alheri ne an yi suka, to ga wani. Sannan yau ɗin nan VAT, haraji na VAT shi ma an ƙara ko za a ƙara, wanda ya shafi kamfanoni da wadda NEPA da duk wani abu da ka sani ana siyarwa, ana ƙarawa, to duk abin da ka sani kuma tashi zai. Kuma duk tsarin fa wa'annan mutanen ne fa. Katin waya in ka siya da an ƙara wannan harajin, ƙarawa zai. Bill ɗin da za a kawo maka na wutan NEPA ƙarawa zai. Ruwa in za a kawo ƙarawa zai. Komai da ka sani tashi zai. Yanzu fa a halin da ake ciki a ƙasar nan fa, har yanzu akwai guraren da albashi fa ake fama fa a biya ƙaranci naira 30,000 ya gagara. 30,000 ya gagara. Faɗa min da Allah, yanzu wacce jiha ce ake sayar da buhun shinkafa 'yar gwamnati ƙasa da naira 50,000? Faɗa mu. Sai ka zo kana magana ce a to shikenan, masu cewa an zo da alheri ana suka, to gashi nan World Bank yadda ta kawo tsarin karatun mata kuka ce alheri ne, to yanzu ma ta kawo ba gwamnatin Najeriya shawara cewa sai an ƙara kuɗin man fetur sannan za a samu mafita. Ma ga yadda za a yi. Kai ka san duk wanda a halin da ake ciki yanzu, bayan ƙare-ƙaren da aka yi, litan mai ta kai 600 da wani abu, ya ce sai an siyan maka da shi 750, billahi lazi ya same ka a gindin rijiya ka duka, yana iya tura ka ka ƙarasa. Wallahi an ce aka je. To saboda haka masu wannan soke-soken, wannan ya rage nasu. Amma dai mu muna kira ga al'umma, wannan tsarin na ajiyar, wallahi ka ku yadda da shi. Kuma makarantar da kuka fahimci, ku tara 'ya'yanku ku tambaye su, in kun gana suna karantarwa da wannan tsarin, dole ne sai kun kai su sun yi karatun. Yanzu da tsarin ma yanzu ana maganar jami'o'i fa, za a cire tsarin albashi na bai ɗaya. Me ake nufi shine kowace jami'a nan gaba ta nemo makanta tsarin yadda za ta riƙe kanta, ko da ta gwamnati ce. Shikenan, kana so kai karatu yanzu, duk unguwar da ka duba a lokacin da kake ƙoƙarin kai karatu a matsayin ɗalibi, za ka ga wani ya riga ya gama karatun kuma yana da mugun hazaƙa, ya fito da sakamako mai kyau, amma yana zaune a unguwar baya komai. To kai da kake so kai karatu yanzu, an sare maka gwiwa ko ba a sare maka gwiwa ba? Eh, kusan in ana so a ce ma karatun boko ya kai lokacin da bai ma da amfani a Najeriya, wallahi ya kai. Amma kuma tare da haka ba za ku kyala mutane da bala'in da suke ciki ba, sai kun zo kun shigo da wani abu na rusa masa addini, na rusa masa tarbiyya, na rusa masa mutunci, na rusa masa komai. Sana samu wasu 'yan boko marasa imani, su in dai za a ba su kuɗi buƙatar su ta biya, sun yadda a ƙara rusa al'ummar, bai dame su ba. To Allah ne ya ce ha antum ula'i tuhibbunahu.
Ga kunan kuna son su, wala yuhibbunakum, kuma alaman ba sa son ku. Wanda duk kana siyan man fetur ₦600, ya zo ya ce sai an siyan maka da shi a ƙara 750, kai ba siyan faɗa ma ba ne. Yawwa, in kuma duk da haka masoyi ne, to caca mai a haka a ci gaba da tafiya. Allah ya ba da sa'a, mu dai ma ci gaba da jin nasoshin Qur'ani muna bayani. Kuma in Allah ya yi magana, maganarsa ce gaskiya. Wani in yi magana ta saba mata Allah, kowa yi ta ƙarya yake, maƙaryaci ne, shikenan kawai. To sai manzo wa sharrul umuri, mafi sharrin al'amara su ne muhdathatuha, ababan da aka fara. Wa kullu muhdathatin, duk abin da aka farar da shi da sunan addini, bid'atun, wa kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa bata ce, kullu dalalatin fin nari. To dole sai mun fahimci cewa biɗa biyu ce: akwai biɗa wacce take mukaffira, akwai mufassika. Akwai bid'ar da mai yin ta kawai daidai yake da kowane musulmi mai saba ma Allah. An fahimta ai? Yawwa, kana iya samun limami ahli sunna ne, amma yana jan wandonsa ya wuce idan sahu. Abin da yayi saban Allah ne, laifi ne, amma ba kafiri ba ne. Eh, wannan na hana in ya mutu a ce Allah ya ji kansa? Kaga bai hana. An fahimta ai? To wannan shine abin da wasu ba sa ganewa kenan. Shi yasa ko littattafan magabata idan kana karatu, in kaga suna itilaƙin kalmar kafirci akan wasu 'yan biɗa, ka fahimci istilahin magabata wajen itilaƙin kalmar kafire akan wasu 'yan biɗa ya kasu gida biyu. Akwai itilaƙin kalmar kafirci da ma'anan kufurin duna kufuri. Ba suna nufin kafirai da suka fita daga ina ba, musulunci, wallahi ba shi suke nufi ba. Amma ɗalibai masu karatun aƙida su ci gaba da karanta aƙida da kyau, za su ga wannan. Dan yanzu zafin kai ya shigo da sunan sunna, sai ka ga wani in ka cire shekarun da ka fara da'awa da karantarwa, shekarun da za su rage nashi kwata-kwata a duniya ba su da yawa. Ka taka inda har ya mutu ya bar duniya ba zai je ba da sunan karantar da addini. Amma rana ɗaya sai zai nuna maka ya fi ka kishin sunna da kishin addini. Fada ka sai zai wuce gona da iri. Ku duba yanzu wannan matsalar da ta zama matsala. Wayannan mutanen a ce kawai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, sai abin ya zo ya zama matsala. Mutuwarsu a gurin ba shi ke nuna cewa ba su cancanci a yi musu addu'a ba, a ce kada Allah ya ji kansu. Yanzu mutumin da ya kashe kansa, ko da laifi ne, sai musulunci ya hana ya ce kada a mai sallah? Sai musulunci ya hana ya ce kada a ce Allah ya ji kansa? Allah ya sa mu dace.